Soro akan buzu da ɗau darasi.
Madara ta soyan an zuba matan mayar basi, harshe yake furci marar kyau a ce akasi. In har zan yi rubutu alkalami.
Kamar jiya dai da sassafe nake buƙatar su.
Labai, kaga yau da gobe da gobe ana saba masa sabulu, kasan za su iya koɗiya. Da dai a ce omo ne labai, to ba abin da za su yi, amma labai wannan kaya na ce da zan ɗan yi wani tsokaci.
Na me kenan?
Da wata shawara ce labai, akwai kasuwa na shagunan nuka suna sai da kayayyaki, akwai kayan mu na Hausa, akwai na yare, in kana buƙata ya da ka kai.
Ba na buƙata.
To.
Su nake so a muku.
Salamu alaikum.
Amin.
A ke ce tafi? Mu je mana.
Ha, ai ba sai mun fita ba. Zauna nan mama.
To, bismillah. Ya na kamar ranki a ɓaci.
Wancan mahaukacin ne.
Wa kenan?
Wallahi wani saurayina ne. Yana bala'in sona, amma ba shi da fahimta. Shi irin mutanen nan ne da burinsu dai kawai su yi alfasha da mace.
Iyazu billahi. To ai na ganin wa'azi kamata ki mishi. Idan kika mishi wa'azi ba mamaki in ki gaya mishi Allah ya fahimta. Kin san tunda yana son ki zai iya jin magana ki ai.
Kai, ɗan uwa. Shi wannan ba irin mutanen nan ba ne. Wannan ya riga ya yi nisa.
Amma ni kun sake tunanin babu wani mutum da baya jin wa'azi a duniya.
Shi fa ka gane, ka ga yadda muke zaune da kai ɗin nan lafiya, ba dama mu zauna a yi hira ta jin daɗi sai ya tsokano abin masifa.
To, sai dai ki ta haƙuri. Kin san al'amari tsakanin mace da namiji sai Allah. Ko da ke kin yi sa'a ma kina da masoyi. Ni tun da na rasa matata ta rasu, shikenan ban ƙara wata soyayya ba ma.
Allah sarki. Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya sauya maka ita da wacce tafi alkhairi.
Amin. Shawarar da zan baki shine sai dai ki ci gaba da haƙuri. Wato kin san matasan ne yanzu kowa ka taɓa zafin kai gare shi. Haka zamanin nan yanzu.
To ko kuma zamanin ku fa?
Zamanin cus.
Yawa, ya maganar ganin sanata? Ka ce gobe ƙarfe 12 ko?
Wallahi haka suka ce.
Sai kuma ɗaurin auren yarinyar jibi.
Haka ne. A zama muna waya da ita sai kuka take taimun wallahi.
Allah ya ba da yadda za a yi.
Amin. Ya kamata ki zo ki tafi ko? Kin ga dare na yi.
Eh, haka ne.
Bari in zo raka ki.
A'a, ba ma sai ka raka ni ba. Kar mu zo mu fita mu haɗu da wanda ya san ka ko ya san ni su ɗauka wani abu ne. Ka san mutane da zargi.
Kin yi gaskiya. Amma ba gaskiya ko na daɗe ban ji na samu nutsuwa da kwanciyar hankali kamar yanzu ba. Saboda lokacin da na shigo ɗakin nan ji nake zuciyata kamar ana rura mata wuta. Amma yanzu har na ɗan jin sanyi sanyi. Wato wani lokacin idan kina magana sai riƙa ji kamar margayiya matata kafin ta tsufa. Ita ma haka take yi.
Na gode, kuma ina maka fatan samun nasara gobe. Allah ya ba da sa'a.
Sai da safe. To, ina ganin daga yau dai alaƙa ta yanke tsakanina da kai.
Allah shi ma albarka, Allah Ubangiji sa haka ma duniya lafiya labai. Ni kai na daman wannan ma'amalar ta yi zurfi ba Cika son ta na yi ba saboda ko da ba ta ba a ce kaya kala ɗaya nake wankewa. Sai na tambayi kuɗi a ce wai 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 an sa a fefa fefa wa. To ni da kuɗi na dai sai dai ko in bi hotel ɗin yi ta lemo har Ubangiji Allah ya sa mu warware. Allah haɗa kowa da rabansa, na barka lafiya.
Amin, ni dai ya haɗa da nawa.
Ha, ni ma dai ai na kauce.
Ranki daɗe. Ranki daɗe.
Yawwa. Ya ke magana?
Alhaji ne.
Alhaji? A'a.
Yawa ya ƙoƙari.
Alhajin Allah. Ya aka yi ne? A kawo wani abu mai sanyi?
A'a, yau ba neman za a bani ba, babu abin da za a bani. Zuwa ne kin san alkawari na yau ne zan ga sanata.
Yau ne Alhaji. Amma ai lokaci bai yi ba ko?
Ni ko ni ne a layi, bari ki ga alama. Wannan.
Alhaji?
A mutanen gida. Shi da nace.
To, ya zan yi? Ba zan yi haƙuri ba. Eh, yana ciki.
Kika ce?
Yanzu shi ma ya shigo, in ka shiga.
Alhaji ne biya ki. Don Allah idan ka shiga ka ce masa Alhaji ba na gwani.
Alhaji muna nan dai. Ka ta ina nan.
Sanan ya ce mu shiga tare.
Alhaji muna nan ba.
Ba haka ake yi ba. Ba haka ake ba, wannan kuma mutuncin ki ba ne ba. Sannan wannan ya saba mu dokar kasa. A ce sai mutum idan har zai shiga ya ga sanatar shi sai ya ɗauki cin hanci ya baki kafin ki bashi izinin shiga ga sanata. Wannan ki saba mu dokar kasa. Sannan ina tabbatar maki idan ki ci da haka wallahi tallahi ba za mu yarda akan wannan abin da ke ba. Allah wallahi.
Kaga, kar ka sake ka sake duka min tebur. Kar ka sake.
Ke? Saki ce ba zan je in ga sanata ba. Ni ne wa Farfesa Jibrin Alhassan. Ni ne taka rawa a lokacin yaƙin neman zaɓensa.
Gaya mata.
Ke da ko diplomar kwashe sharar kashi ba ka ita. Hakin isa ki hana ni in je in ga sanata. To ƙarya yake yi. Saba kuma ba buga tebur ba, in na ga dama sai in fata fata da tebur ɗin nan ba abin za a yi. Yau sai na ga sanata yau.
Za ka karya tebur ko? Tebur in za ka karya? Zo ka karya. Na ce ka karya.
Ƙarya yake yi.
Ga ta nan ai.
Farfesa kenan. Jibrin Alhassan. Ki tambaya ki ji. Ya san ni na san shi. Na helping ɗin shi ya helping ɗina. But today I want to see him. Go out and say I'm the one. Farfesa Jibrin.
Gaskiya.
Listen, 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 I'm talking. Na riga na faɗi maki. Duk abin da zan faɗi maki shi haka yake kuma haka za a yi shi yanzu.
Ina ruwa na waye kai?
Kin daɗe ki ma je kamfanin ki je ki tsaya can gaban area ki buga waya, ba ma bugawa daga nan ba su haɗa ki da wani. Ki kira dole ki kira.
Hello? Hello security. Dalla ku shigo ku fita min da wannan mahaukacin farfesa.
Ni ne mahaukaci? Kin kusan ilimin da ke cikin wannan brain ɗin nawa ƙwaƙwalwa? To ilimin da ke ciki ya fi ƙarfin duka family ɗin in an tattara ku bai kai kwata-kwatan abin da ke cikin kaina ba.
Dalla ku shigo yanzu.
Kin da bai kira duk kai kowa ya kira ki ne kira ki. Kin san ko ni waye?
Ranki daɗe shi ne wannan.
Oya.
Barkan ku dai.
Kan fitsari banza ne kaza ma ta yi mana.
Barka dai Hajiya.
Barka da.
Da fatan da kin shaida ni.
Na dai gane kayan jikinka. Sunan ne sai ka tuna mu.
Sunana Mahadi Ɗaurayi, wanda kika ce zan zo.
Ƙarfe 12 muka yi da kai. Ka zo min yanzu.
Wai na zo ne da wuri, saboda ka in makara kuma ya zama wani abin daban.
To na ji ne mu waje ka zauna.
Ina da ga ba sai ka kan sleep mas.
Ka sai bi za ka yi filo nan ba mai sai ka suna wuri.
Kai, malam. Cewa ne ka nemi waje ka zauna. Kana ta zagaye-zagaye, kana ta zaga waje. Ka nemi waje ka zauna kafin lokacin ka yayi. Bana son yawaita kaiwa da kawo a nan wajen. Madi Dore.
Malam Allah kuma yayi.
Aure da mara kuma.
To Allah ya sa mu a danshinka.
Malam.
Assalamu alaikum. Bayan Allah kun fahimta. Lafiya fa, lafiya fa.
La ilaha illallah. Barka da zuwa.
Na gajiya.
Barka lafiya. Lafiya.
Yana ciki ko?
Eh, yana ciki. Yana ciki. Barka da zuwa. Ku shiga zakirai, ku shiga. Ku shiga. Ha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Abu to lafiya malam.
Wannan kuma waye?
Wannan? Ta babban malami kenan. In ka ji ana Malam Usaini bin Ashiru shine wannan. A Katsina ne. Akwai Qur'ani. Ka san Allah idan kana neman biyan buƙata ka nemi wannan to ka samu kai ko yanzu mu da za mu samu mu samu roƙe shi ya sama mana yi mana addu'a wajen shiga sanata da yanzu kyau.
Ka san shi ne? Ka san malamin ne?
A na san shi, malamin mu ne.
Ah, malam.
A Deluwa. Yanzu ya za a yi kenan?
Sai ka jira har ya fito. Ka dai san sarkin malamai baya jira, yana zuwa yake shiga. Domin idan ba dan addu'arsa sarkin malamai ba, da yanzu sanata baya kan wannan kujerar.
Eh, mu ma da ƙuri'a mu dan mu ma mun zaɓe shi. Yanzu me kike so in kenan? Kina nufin yanzu in ya fito zan shiga?
In ya fito za ka shiga.
Shikenan.
Dan san mun na afa kai.
Madam, you get pure water?
Ban da fiye wata, sai bottle water.
Ce bottle water. Nawa ne?
200.
Ha?
200.
Karami fa?
Shine 200.
200?
Eh.
Baba ruwa na shafa.
Kai malam, kaga da Allah in zaka siya ka siya, in ba ka siya ba ka koma ka zauna.
Hey! 200 naira. Zan iya zuwa debo na famfo a ciki.
Zan siya. Get change.
A'a!
Madam, I dey feel hungry.
To a nan za ka jiƙa mana kwaki? Malam, ka dalla ka jiƙa mana kwaki a nan.
Madam,
To ina ruwana?
Zai mutum ne saboda gamsar da. Ba ci abinci mana.
Ka tattara ka je waje ka sha abunka.
Ina fata maka ne.
Hello, sir. Okay, to. Dawo lafiya. To, na gode, na gode wazi. Na gode, na gode yawa. Na gode. Allah ya tsare.
Deluwa.
Madi.
Na ga mutanen sarkin malamai sun fita. Zan iya shiga yanzu?
Shi ma sanatan ya fita.
Ya fita? Yaushe kuma ya fita?
Ya je raka sarkin malamai airport. Ba na gaya maka mutumin shi ba ne?
To, amma dai zai dawo aiko?
Zai dawo amma gobe ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai sanatan ya fita baya dawowa.
Amma Deluwa, kin cuce ni. Kin kashe ni. Da kin san gararin da nake ciki. Wallahi da kin sani ba za ki min haka ba. Na ina yin shiga gurin kin hana ni shiga. Na biya miki matsala ta.
A'a kaga Mahadi. Ni baka gaya min wata matsalar ka ba. Mahadi, ina fa iya bakin ƙoƙari na a ofis ɗin nan. Akasi kawai ake samu.
Akasi ko? Kullum haka ke cewa. Akasi, akasi, akasi. To shikenan, yanzu bari in gaya miki duk matsalolin da nake ciki. Na farko dai na san ke ya mace ce. Kuma kin san ciwon ya mace. To ƴata gobe ake ɗaurin aurenta. A kayan ɗaki ba abin da na siyo mata. Kuma ni ne mahaifinta. Ya kamata a ce duk abin da take buƙata na kayan ɗaki da ake siyo wa ya mace na je na siyo mata. Ina so in gan shi. Kin hana, kin tare, in na yi nan kinan, in na yi nan kinan, kin hana in gan shi. Yanzu da na gan shi na koma da na siyo mata duk abin da take buƙata.
Ina sarki.
Yanzu ke halin da nake ciki.
Shikenan. Gobe ƙarfe 10.
A'a.
Ya maka?
A'a. Gaskiya da zaki taimake ni. Gobe ƙarfe 9, kuma taran ta zama 9. Idan na zo ƙarfe 9 na gan shi, yana samun hannu a takardar nan, zan juya in je, saboda kin ga ogana matsala ne fa da shi. Idan har ban maida mishi wannan takardun an sa hannu ba, akwai matsala akan haka.
Allah ya kai mu ƙarfe 9.
Ki taimake ni taran nan ta zama 9, kan in dawo kuma gobe a ta wani abin daban. Saboda kin ga idan na koma ƙarfe 9 zan iya samu har in hau jirgi in koma garinmu in je in siyo duk abubuwan da nake buƙatar in siyo yarinya nan. Dan Allah ki rufa min asiri.
Na ce Allah ya kai mu ƙarfe 9 ko sai raina ya ɓaci.
Amin.